Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Iran da Isra'ila a karo na tara. A wannan karan za mu tattauna game da zazzafan martani kuma saƙon shugaban addinin musulunci a Iran, Sheikh Ali Khamenei, zuwa ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ma Isra'ila. Haka zalika saƙo zuwa ga al'ummar Iran. Saƙo ne da yake cike da nuna wato mamaki ƙara game da abin da Trump ya fito yana faɗi, wai Iran ta miƙa wuya ga Amurka da barazanar yi wa wato kashe jagorori har da shi Sheikh Ali Khamenei daga cikin waɗanda Iran ɗin ta kaɗaɗa ko a afwan Amurka ta kaɗaɗa take shirin cewa za ta iya ganin bayan su. Wannan saƙo ya biyo bayan saƙon da Donald Trump ya faɗa a shafinsa na X Twitter cewa sun san inda gurin da wato Sheikh Ali Khamenei yake, idan sun so za su kashe shi, ko da za su kashe shi dai aƙalla ba a yanzu ba, lokaci bai ba da sauran lokaci, kamar da Trump ɗin ya yi ta yaranta cewa a baya wato abin nan lokaci bai ba da za su kashe Sheikh Ali Khamenei ko kuma Isra'ila ta bajiro da kashe shi, Trump ɗin ya hana, ya dakatar da shi. Wannan yana daga cikin abubuwan mamakin Amurka. Amurka tana kwatanta salon mulki irin na Fir'auna. Fir'aunan da yake gadara da cewa alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, Fir'auna kenan. Fastakhaffa qaumahu fada'u. Fir'aunan da yake cewa ana rabbukumul a'la, da wanda ya ce ana uhyi wa umitu, a wanda annabi ya fafata da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sanda Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumit, qala ana uhyi wa umit. Irin wannan da'awar da Fir'auna yi da irin da'awar da wancan sarki wanda ya fafata da Annabi Ibrahim alaihi salam, ita ce irin da'awar da wato Amurka ke musamman a mulkin Trump. Trump ɗin da ya kirarin zai buɗe ƙofofin jahim, zai mai da gabas ta tsakiya ta kuma wutar jahim. Maganganunsa suna nuna cewa yana kwaikwayon salon wato kalaman Fir'auna, kamar yadda yake ta ikirarin za su yanke, za su kori baƙi, za su yi kamar da Fir'auna ya riƙa wa Banu Isra'ila, za su yanke tattalin arziki, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. To haka zalika ta fuskar barazanar kawar da wani daga ban ƙasa. Haka Trump ɗin ya fito yake wa Khamenei barazana shi da Isra'ila. Isra'ila na ikirarin za ta kashe shi, shi kuma na cewa ba yanzu ba, kamar ka ce rai a hannunsu yake. Idan suka so su kashe ka yau da ƙarfe 2 na rana ko ƙarfe 4 na yamma ko da ƙarfe 1 na dare ko da ƙarfe 6 na asuba, za su ga bayanka, ba za su ƙara ma daidai da la yu'akhiru anhu sa'atan wa la yastaqdimun. Babu wani ƙari, babu ragi. Kai ka ce su ke riƙe da makamai na lumfashin abin halitta, kamar ka ce su ne mala'ikun ɗaukar rai, kai ka ce su ne allan lauhil mahfuz wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta abin da zai faru a ciki, kai ka ce su ke gudanar da kun faikun, kai ka ce ma su ne Allahu Rabbul Arshil Azim. Subhanallah, irin fankama da ikirarin da suke, ka iya ji a ranka cewa mutanen nan anya ba su kai kansu muƙami irin na Allah ba. To duk lokacin da wani abin halitta ya fara jin irin wannan fankama, to faɗuwarsa ƙasa ta zo, halakarsa ta karatu. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana da kishi, ko ba daɗe ko ba jima, a yanayin lokacin ka kai ɗan adam kuntatacce wanda kake ganin sai da yalwa, to fa a wajen Allah lokacin wato ɗan ƙil ne. Komai yanda ka kai da ganin shi da yalwa, lokaci ne kuntatacce. Duka duka in an ba su shekara 10 suna yi ko 20, kai in an so a ba su shekara 100, an ba Fir'auna ma shekaru 400 in ya inganta. To amma ƙarshe sai da ta kai ga Fir'auna, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Allah ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Almuhim, Fir'auna yayi irin wannan shekara sama da 1000 baya, yanzu Fir'auna, ko mu ce sama da shekara 2000 baya, yanzu Fir'auna yana ƙarƙashin, wato yana gidan tarihi. Su rundunarsa an nutsar da ita, an halakar da su. Daka duk irin jinkirin da Allah subhanahu wa ta'ala zai wa Amurka, duk yadda ta kai da ji da isa, to fa irin wannan fankamar ta ɗauko hanyar rusa kanta. Da haka waɗannan maganganu da Trump ya a Twitter cewa za su iya sun san gurinsa, za su iya kashe shi sanda suka so, amma ba dai yanzu ba, yana nuna maka yadda suke kai kansu irin wannan mukami. Haka zalika kiran da Trump ɗin ya riƙa yi na cewa Iran ta miƙa wuya su sallama kafin nan, kafin wani lokaci, idan ba haka ba za a kai musu hari, musamman a cibiyoyinsu na nukiliya.
Wannan barazana da Trump ya ta fuskanci tirjiya da martani daga ɓangarori da dama. Na ɗaya daga ɓangaren Iran, na biyu daga ɓangaren Rasha. Shugaban ƙasar Rasha ya yi martani kamar da muka yi update a group cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi Amurka game da tsoma bakin soji a cikin wato yaƙin Iran da Isra'ila, cewa kar ta kuskura Amurka ta ce za ta shiga wa Isra'ila wannan fada. Wanda ma'anar hakan na nufin Iran ita ma za ta shiga wa afwan, Rasha za ta shiga wa Iran idan Amurka ta kuskura ta shiga. Wannan yana cikin dalilan da suka sa tun farko Amurka kafin a je ko ina ta ce ba ta da hannu a cikin wato wannan yaƙi ko hararen da Isra'ila ke kai wa Iran. To daga nan za mu gane cewa kamar yanda ƙawayen ƙawance na NATO wanda sun haɗa da Amurka da sauransu da tarayyar Turai, da yawa daga cikin ƙasashen tarayyar Turai a waɗanda suka gaza shigar wa Ukraine faɗa a fili sai ta bayan gida, to fa yanzu ma shigar Amurka cikin wannan faɗa a fili abu ne mai wahala sai ta bayan gida, domin shigowar faɗan a fili na nufin Iran da China da sauransu su Pakistan su ma su shigo sai ta bayan gida. Idan Amurka ta ba su wa Isra'ila tallafi ta ƙarƙashin ƙasa, to su ma za su ba Iran nasu tallafin ta ƙarƙashin ƙasa. Almuhim, a cikin wannan shiri za mu ji yadda wato Sheikh Ali Khamenei ya zazzafa martani zuwa ga wato 'yan mamaya, musamman shugaba Trump, wanda ya fito ya manganu da suke nuni da cewa kamar lumfashin Khamenei a hannunsa suke, kamar Iran halittu ne, shi kuma shine mahaliccin su, su miƙa wuya, in ba su miƙa wuya ba za a shafe su daga ban ƙasa, irin yadda Allah ke fadda Ada da Samuda. Subhanallah, kai ka ce suke riƙe da al'amura. Shi yasa sai da Ali Khamenei ya gargaɗi al'ummar Iran ta kasu ji tsoron su. Allah ya riga ya ba da amsa a Qur'ani, ya ba da satar amsa cewa kar a ji tsoron su, a ji tsoron Allah. Ya janyo ayar nan cewa ainihin wato fala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, kada ku yi rauni, kada ku yi bakin ciki, domin ku ne mu'minai. In kuntum mu'minin, domin ku ne mu'minai. Da haka wannan aya ta nuna cewa kar a ji tsoron su. Jin tsoron su yana nufin an ba su dama su kyake su ƙyale al'ummar Iran, kamar yadda ya faɗa, daidai da yadda za mu ji tarjamar maganganunsa tare da maganganu masu muhimmanci waɗanda ya ambata a cikin wannan bidiyo. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da tarjamar maganganunsa wanda Al-Mashhad suka yi tarjamarsa cikin harshen Larabci, mu kuma muka yi muku tarjamarsa cikin harshen Hausa. Yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, ina gaishe da al'ummar Iran masu daraja. Abu na farko da nake son magana a kai shine bayanin tsarin al'ummar mu game da abin da ya faru da ƙasar mu a ƙarshe a hannun maƙiya. Al'ummar Iran sun tabbatarwa da duniya cewa su kafaffu ne jarumai. Yunƙurowar da mutane suka yi a ranar Gadir yunƙurowa ce mai girma. Cincinin da mutane da halartar su sallolin Juma'a da dukkan wasu tarurruka da suka biyo baya duka dalilai ne akan isar al'ummar mu, al'ummar Iran, da kaifin hankali da tsarkin zuciya wanda ya haɗu da jarumta. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya baiwa al'ummar mu irin wannan baiwa. Alhamdulillah. A nan zan so in jinjina wa 'yar jaridar nan da ta nuna jarumta a gaban fankamar maƙiya waɗanda suka kai hari akan gidan talabijin na Iran, wanda hakan ke nuni da jarumtar al'ummar Iran. Wannan abu ne da tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba. Na biyu, harin wawanci da ta'addanci da 'yan mamaya Isra'ila suka kai wa ƙasarmu a lokacin da jami'anmu suke ganawa ta hanyar taimakekeniya da Amurka, a lokacin Iran ba ta da wani wato shiri na nufin yaƙi da kowa. Dama can an san dai abin da zai faru kenan. Amurka za ta sanya hannu a wannan yaƙin a cikin wannan mugun aiki na Isra'ila. Al'ummar Iran sun karɓi wannan yaƙin da aka tarsasa musu shiga, kamar yadda in an so zaman lafiya a shirye suke da hakan. Sai dai a sani cewa Iran ba za ta taɓa miƙa wani wuya ba. Ya kamata marubuta da masu sharhi masana su bayyana wa maƙiya wannan, kuma kar su baiwa maƙiya damar canja haƙiƙa ta hanyar barazanarsu ta yaudara. Maƙiyanmu Yahudawan Sihiyoniya sun tafka babban kuskure da babban laifi wanda ya zama tilas a hukunta su, kuma sun fara karɓar sakamakon ɗaukar fansa daga yanzu. Hukuncin da al'ummar Iran da sojojinta suka fara yi wa Isra'ila da hukuncin da zai biyo bayan nan gaba hukunci ne mai tsauri linkin ba linkin. Kuma shigowar ƙawayen Isra'ila wato Amurka cikin wannan fage da da suke faɗi dalili ne akan raunin Isra'ila da gajiyawarta. Abu na ƙarshe, shugaban Amurka ya furta wasu kalamai na barazana, yana mana barazana da salo na shashanci da rashin kan gado, wai yana neman Iran ta miƙa musu wuya. Duk mutumin da ya ga irin waɗannan abubuwan na shirbicin Zai mamaki sosai da sosai. To da farko a sani cewa ita dai barazana za a yi wa matsoraci ne, amma al'ummar Iran ta riga ta tabbatarwa da duniya cewa ba ta risinawa a gaban kowace irin barazana. Kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki, ku ne masu galaba domin kun kasance ku ne muminai. Sadaqallahu alazim a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya faɗa. To saboda haka barazana ba ta tasiri inda Iran ta sa gaba. Na biyu, a dubi kamar Iranawa a ce wai ku zo ku miƙa wuya, wannan ba maganar mai hankali ba ce. Masu hankali waɗanda suka san suwaye Iranawa, suka san tarihin Iran, ba za su taɓa yin irin wannan soki burutsun ba har abadan abada. Yo saboda me ma za a ce wai Iran ta zo ta miƙa wuya? Ba mu yi wa kowa ta'addanci ba, a kowane hali ba za mu yi wa kowa ta'addanci ba, amma kuma ba za mu taɓa ƙyale kowa yi mana ta'addanci ba. Tabbas Amurkawa waɗanda suka san siyasar wannan yankin sun san cewa shigowar Amurka cikin wannan lamarin zai fi cutar da su Amurkawa 100%. A saurin da Amurka za ta tafka sun linka waɗanda Iran za ta yi linkin ba linkin. Ina maimaitawa, idan Amurka ta shigo wannan fagen ta fuskar soji, za ta tafka asarar da ba zai yiwu ta iya gyara ta ba har abadan abada, wannan babu shakka. Don haka ina neman al'ummar Iran su saka wannan ayar a cikin zuciyarsu, rayuwa za ta dawo daidai. Kar ku bar maƙiya su ji cewa kuna tsoron su ko kun yi rauni. Idan maƙiya suka ɗauka cewa tsoron su kuke ji, to har abada ba za su taɓa ƙyale ku ba. Ku ci gaba da tafiya akan wannan tsari da kuke tafiya a kai har zuwa yau da dukkan ƙarfinku. Kowa daga cikin masu mukamai na tsaro da yaɗa labarai da sauran nau'ika da suka haɗa da ilimi da sauransu su sauke nauyin amanar aikinsu da dukkan iko. Ku tafi akan wannan tsari kuma ku dogara da Allah, nasara ba daga wajen kowa take ba sai daga Allah mabuwayi mai hikima. Allah maɗaukakin sarki zai taimaki al'ummar Iran, mai gaskiya shi ke da nasara, ina da yaƙini insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Bayan sauraron wannan tarjama mun fahimci abubuwa da dama. Abu na farko, irin tsaka mai wuyar da Iran ta tsinci kanta saboda taron dangin makiya. Domin an ce Amurka ana nufin ƙasashen Turai gaba ɗaya sama da 33 da ke ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO. Amurka ita ce uwar gijiyarsu, ita ce jagoransu, za su yi taron dangi akan wanda suka ya saba musu. Da haka Iran tana buƙatar addu'a, na ɗaya kenan. Na biyu, ƙasashen da ke mara mata baya dole a yi addu'ar Allah ya sa kada su ci amanarta, kada su kunyata ta, kada su kai ta su baro ta irin su Rasha da China, kasancewar akan yi taimakekeniya sosai a diflomasiyance tun daga lokacin da aka yaƙin duniya na ɗaya da na biyu har zuwa yau akan ƙasashen musulunci. Da aka karya daular Usmaniyya, taimakekeniyar kafirai. Da haka yanzu a yanayin da ake ciki, duk da yanayi ya nuna cewa waɗannan ƙasashe za su taimaka mata, muna jin tsoron kada ɓangaranci na addini ya ɗebe su su juya Iran baya, a lokacin da kuma Iran ɗin munafukan ƙasashen musulmai da ke kusa da su ba za su iya mara Iran baya su cece ta daga muguwar takabarma da ake shirya mata ba. Da haka Iran tana buƙatar addu'a, Allah subhanahu wataala ya kare ta ya bata nasara. Wannan shine abin da za mu iya fahimta a ƙarƙashin waɗannan jawabai. Shi yasa za mu gana ta alakanta maganinsa da Allah Allah, wanda aka kira ƙarfin tawakkalinsa da miƙa lamarinsa zuwa ga Allah, cewa Iran jamhuriya ce ta musulunci wacce ba ta rabuwa da musulunci, tana gina dukkan abin da ya shafi tsare-tsarenta na soji da siyasa ne akan tushe na addinin musulunci da dogaro da Allah subhanahu wataala. Haka kalamansa ka nuna daga ƙarshe. Sannan za mu ƙara fahimtar cewa Iran ba ta tsoron Amurka, kuma tana wato wayar da kan mutanenta, tana tarbiyyantar da su akan rashin jin tsoron Amurka, sabanin Saudiya da sauran ƙasashe da suka mai da Iran kamar Allah, domin kuwa tsoron da suke ji na Amurka irin tsoron da mumine suke jin tsoron Allah subhanahu wataala kenan. Kamar can da ake cewa yuhibbunahum ka hubbillah, nan kuma yakhafunahum ka khawfillah. Suna jin tsoron su irin jin tsoron da ake yi wa Allah. Ina kyautata zaton cewa Saudiya ba za ta tafi akan wani turba dindindin ba. Allah zai kawo gyara, zai kawo shugabanci na gari, zai kawo jajirtattu irin waɗanda suke shugabanci a Iran su shugabanci Saudiya. Muna fata ma waɗanda suka fi na Iran su zo su shugabanci Saudiya domin musulunci ya sami turba lafiyayya. Kasancewar Saudiya ita ce tushe na addinin musulunci tun asali, Makka ita ce Ummul Qura, nan Makka, haramin Makka da Madina yake, nan ne tushe na addinin musulunci. Muna roƙon Allah ya kawo jajirtattu.
Haka zalika daga cikin kalaman Sheikh Ali Khamenei
waɗanda za su ɗaga tutar musulunci a wannan yanki. Mun fahimci cewa wato Amurka ita ce take yaƙi da Iran ba kowa ba. Isra'ila kawai rundunar soja ce. Da haka duk wani abu da zai sami Iran a yanzu da ma Falasɗinawa a gabas duka shirin Amerika ne. Duk wasu kalamai da za su Amurka za ta fito ta yi, Kalamai ne na yaudara kamar da kake gani. Sannan mun fahimci cewa barazanar da Amurka ta yi musu bata tsorata su ba, da ma dai sauran abubuwa da in ka tsaya ka nazarci maganganunsa za ka iya fahimta. Da haka muke cewa wannan yaƙi an riga an shige shi a yanzu, kamar yadda shi ɗin ya ce ba wato ba Iran ba ta fara shirin yaƙi ba, a ran sarranta ne ta shiga wannan yaƙi ba, ta sa mata akai ta dalilin kai mata hari. Sai dai ba za su karɓi reni ba, ba sa neman kowa da fitina, amma ba za su bari a me ake cewa da Hausa, a kai musu hari hakan nan su ƙyale ba. Dole ne za su kare kansu, za su ɗauki mataki. Sannan abin da ya ambata na cewa idan Amurka ta kuskura ta shigo cikin wannan yaƙi za ta yi asara mai yawa, asarar da Amurka ba za ta iya gyara ta ba. Wannan barazana ce Iran ɗin take wa Amurka, wanda daga cikin asarorin da Amurka za ta iya shine asarar abin da take kwasa a Gabas ta Tsakiya. Saboda yaƙin ta da Iran zai ƙara jefa Amurka a mawuyancin hali da ita da wacce ta dasa a matsayin sansanin sojin ta a Gabas ta Tsakiya wajen ci gaba da kwasar arziki a Gabas ta Tsakiya. Da haka Amurka tana iya taɓuwa ta fuskar tattalin arziki, tana iya rasa abubuwa da yawa na soji da abubuwa da yawa na tattalin arziki wanda ta alaƙa wato ta kafa a Gabas ta Tsakiya. Da haka Iran tana da haƙƙin mata barazana, sau tana da damar kai hari akan cibiyoyin zuƙa tattalin arzikin Amurka a Gabas ta Tsakiya da cibiyoyin soji na barazana da take al'ummar Gabas ta Tsakiya, waɗanda sun haɗa da na Iraki da na Syria da ma na Falasɗinu ɗin, wacce aka kyakketa aka raba ta zuwa, ko mu ce in muka ce Syria ɗin ta haɗa da Falasɗinu tun can asali, ta haɗa da su Jordan ɗin da sauran yankuna waɗanda aka kyakketa. Almuhim, ƙasar Syria ta asali Sham wacce aka kyakketa aka ba ta suna daban-daban, Iran tana da damar da za ta iya yaƙar Amurka a sansanonin da ta kafa na soji da wato kafafe na tattalin arziki. Da haka Iran dole za ta iya wa Isra'ila barazana mai ƙarfi ta wannan fuska ɗin, za ta iya wa Amurka barazana mai ƙarfi ta wannan fuska ɗin, kuma Amurka ta san me Iran take nufi, dole za ta ji wannan gargaɗi. Ina tabbatar muku Amurka ba za ta yi wasa da waɗannan isharori da Sheikh Ali Khamenei ya yi mata ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.